يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tashar tamu mai albarka, tashar Wisal. Yan uwa masu saurare na, idan ba ku manta ba, darasin da ya gabata mun gabatar da fiyayyar ibada a aikace, wato sallah, a inda muka yi ishara zuwa ga wasu kurakurai da ake yi tun daga tsayuwar sallah da ruku'u da sujjada da zaman da ake tsakanin sujjada guda biyu da zaman tahiya. Mun yi ishara ga waɗannan kurakurai ne da fatan Allah ya maɗaukakin sarki mana gamdakatar don mu gyara su kuma mu ainihin canza su da yin abubuwan da suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda muka yi bayani akan nau'ikan sallama da yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana sallamewa daga sallah. A yau cikin yardar Allah da yardarsa da kaddarawarsa za mu yi darasi ne akan al'azkar, wato zikirorin da ake yi bayan sallan farilla. A lokacin da musulmi ya yi sallar jam'i a masallaci, ko kuma ya sallah shi kaɗai, ko kuma mace ta yi sallah ita kaɗai a cikin gida a ɗakinta, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ƙara sallah ko ta ƙara sallah, shikenan za ta tashi ne ta tafiyar ta, ko zai tashi ne ya tafiyar shi, ko zai ɗaga hannu ne ya addu'a, ko akwai abin da shari'a musulunci ta ɗaura mishi? Amsa a nan, a'a, ba zai tashi ba, zai zauna ne inda ya sallah yana ambatan Allah. Kada mu manta da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan mutum ya sallah ya zauna inda ya sallah yana ambatan Allah, Allah madaukakin sarki zai aje wani mala'ika yana mishi addu'a yana cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tuba alaihi. Ya Allah ka gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, ya Allah ka anshi tuban shi. To a lokacin da za ka yi wannan zaman, menene shari'a musulunci ta ɗaura maka ya kai ɗan uwana musulmi? Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana sallamewa daga sallah, abin da yake fara fitowa daga bakin shi shine neman gafara Allah. Manzala sallallahu alaihi wa sallam yana sallamewa daga sallah yana fara cewa ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Sannan ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah, wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-husna, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tasbihi, yayi subhanallahi subhanallahi 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33. Abinda aka fi so ka yi wannan tasbihin da hannunka, hannun naka na dama, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce su waɗannan hannaye, waɗannan 'yan yatsu za a tambaye su ran tashi alkiyama kuma za su yi shaida. Da haka abin da ya fi dacewa idan mutum zai zikiri bayan gama sallah, zai azkaru da ainihin at-tasbih, sai ya yi su da hannayen shi. Hanya mafi sauƙi shine Allah madaukin sarki a halittar ɗan adam a tafin hannunka ya maka wasu yanka yanka, a kowane yatsa akwai yanka uku, wannan yatsan akwai uku, wannan ma akwai uku, gaba ɗayan yatsunka guda biyar akwai uku. Idan kai subhanallah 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 uku, nan ma uku, idan ka cika ka samu 15. Sai ka ƙara maimaitawa, ka ƙara cika hannunka na dama 15, sai ka ƙara ainihin yatsa ɗaya ƙwaya uku. Kaga ga 15 ga 15 sun zama 30, ga ainihin yatsa ɗaya sun zama ainihin 33. Sannan kuma sai ka dawo kai alhamdulillah alhamdulillahi 33, kai Allahu akbar Allahu akbar 33. Idan kai 33 sau uku zai baka 99.
Daga nan sai ka cika da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A daidai tasbihin nan akwai kurakuran da muke yi. Na daga ciki yi da sauri. Wajen yi da sauri har sai kaga mutum ya daina faɗan abin da aka umarce shi ya faɗa, ya faɗi wasu abubuwa wanda ba shi aka umarce shi ba. Alal misali, a lokacin za ka yi wannan tasbihin ana so ka dinga cewa subhanallah, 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 subhanallah har kai 33. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Amma idan aka yi rashin sa'a kana yi da sauri, za ka ji ba tasbihin kake ba. Alal misali, wanda yake da sauri za ka yana cewa subhanallah, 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 subhanallah. Kaga majin subhanallahi sai ka ji ya ce subhanallah, subhanallah, yana lalata abin. A'a, subhanallahi, subhanallahi. Sannan akwai wani kuskure da mutane suke, sai ka ji wani ya ce subhanalillahi. A'a, ba subhanalillahi ba, subhanallah, subhanallahi. Ina fata an fahimci wannan. Karka ce subhanalillahi, a'a, subhanallahi. Kuma ka yi shi sanka sanka, filla filla, yanka yanka, kar ka gwama subhanallah, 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 subhanallah. Wani abun kake ambato ba Allah ba. Allah ka tsare mu. Haka nan wajen tahmidi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kar ka dinga cewa hamdulillah, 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 hamdulillah. Sai ka koma kana faɗan wani abu wanda ba alhamdulillah ba. Haka nan wajen kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kar ka dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wannan bai kamata ba. Ana son ka zama mai nutsuwa, ganawa kake da Ubangijinka Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan azkar daraja gare su. Wannan kalma ta subhanallahi da alhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ardi, suna cika abin awo ko kuma suna cika tun daga ƙasa zuwa sama. Wannan kalma ba ƙaramar kalma ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatani habibatani ila Rahman, thaqilatani fil mizan, khafifatani ala lisan, habibatani ila Rahman. Kalmomi ne guda biyu, a baki ba su da wuyan faɗi, amma an ɗaura su akan ma'auni skeli suna da nauyi, kuma Allah maɗaukakin sarki yana son su. Su ne subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da haka yan uwa, waɗannan zikirori da tasbihai mu koye su ƙarƙashin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ɗaura su a inda ya kamata mu ɗaura. Da haka bayan ka yi waɗannan, kar ka manta da ka fara da astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al mulku wa lahu al hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Sannan kai waɗannan subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan sai karanta ayatul kursi. Ayatul kursi nan wata aya ce cikin ayoyin Alqur'ani, tana nan a cikin suratul Bakara, ita ce aya mafi girma mafi daraja a cikin Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan sura a bayan kowace sallar farilla, kuma ya kasance yana karanta wannan aya a lokacin da zai yi bacci. Menene wannan? Mecece ayatul kursiyu? Shine faɗin Allah madaukin sarki, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan ita ce ayatul kursiyu. Bayan ka karanta wannan, a nan inda kake zo na bayan sallar farilla, sai kuma ka karanta ainihin qul huwallahu kafa ɗaya, suratul falaki kafa ɗaya, suratul nasi kafa ɗaya. Suratul ikhlas ita ce qul huwallahu. Fadin Allah madaukin sarki, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan ka karanta suratul falaq, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasikin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Sannan ka karanta suratul nas, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Yan uwa musulmi, waɗannan zikirori da kuka ji mun ambata, kowanne zikiri da kuka ji mun ambace shi yana da falala, yana daraja a gurin Allah maɗaukin sarki. Bari mu ambaci falalar wasu daga cikin ainihin waɗannan azkar ɗin. Alal misali, subhanallahi da muke yi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, mu cika la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shin suna da wata daraja da wata falala ta musamman a gurin Allah? Amsa a nan shine na'am, suna da falala daraja a gurin Allah. Hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga sahabi Abu Huraira, riwaya Imamu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 fatilka 99, وقال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتي غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الله أكبر، الله مي جرمه. النبي صلى الله عليه وسلم يتي إذن كجم صلى، duk wanda yake yin ma Allah tasbihi 33, subhanallahi 33 bayan sallar farilla, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, 99 kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, cikon 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kankare mishi zunuban shi gaba ɗaya ko da ko sun kai kumfan teku. Allahu akbar. Jama'an irin gara basa ce ta kai wannan. Saurin me muke yi? Ana gama sallah ka tashi ka ruga a guje. Saurin me kake yi? Ka tsaya kai waɗannan azkar. Yin waɗannan azkar kun ji darajarsu. Na daga ciki kaji an ce za a kankare maka zunubinka gaba ɗaya. Amma babu laifi ya zama ƙila kana da wani uzuri. To in kana da wannan uzurin da zai hana ka ainihin karanta su 33 uku, to ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta su 25 5. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25. Amma dai su waɗancan 33 ukun so uku 99 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wal hamdu wa ala kulli shay'in qadir cikon 100, to kaji falalarsu suna kankar zunubi ko da sun kai tun kumfan teku. Na kusan zai yi wahala mutum a samu mutumin da zunubin shi zai kai kumfan teku. In dai musulmi ne yana sallah, kullum kana sallah ne ana kankare maka zunubin ka ai. Kana yin alwala ana kankare maka zunubi, kana yi ma iyayenka biyayya ana daga darajarka, kana taka zuwa masallaci ana kankare maka zunubi. Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da kumfan teku, ya san ba ƙaramin lalacewa ba ne zai sa mutum ya ta saba ma Allah har zunubin shi kai kumfan teku. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana, ka nisanta mu da saba maka, ba wai kumfan teku ba, ko da kumfan cikin bokitin wanki ne ya Allah kar ka sa zunubin mu ya kai. In kuma ka kaddara ya kai haka, to ka gafarta mana, ka ainihin yafe mana, ka sa muna cikin bayanka na kware wanda za su shiga aljanna ainihin ba tare da hisabi ba. Idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan cewa sunna ne mutum ya karanta ayatul kursiyu bayan gama sallar farilla. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ita kuma wannan aya mai daraja, menene falalar karanta ta a bayan sallar farilla? Ita karanta ta ya tabbata hadithin Abu Umama, Allah madaukin sarki ya kara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara ayatul kursi fi duburi kulli salati maktubatin lam yamna'ahu min dukhulil janna illa al-maut. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta ayatul kursi a bayan sallar farilla, To babu abin da zai hana ya shiga aljanna sai dai mutuwa. Me ma'anar wannan hadisi? Bi ma'ana yana mutuwa sai aljanna. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, mutum nawa ne bai iya ayatul kursiyu ba a cikinmu? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne? To a yau in ka sa ma kanka, insha Allah kafin rana ita ka iya karanta ayatul kursiyu. Kin iya karanta ayatul kursi. Sannan ayatul kursiyu nan tana amfani a gurare daban-daban. Babu wani shamaki tsakaninka da shaidanin aljani kamar ayatul kursiyu, kamar yadda ya tabbata hadisin Abu Huraira, ya kasance yana gadin dukiyar musulmi, kullum sai a zo a yi sata. Ran ya ce bari ya gadi ya ga waye yake yin satan nan, sai ya ga wani tsoho ya zo ya shiga ya yi sata, ya kama shi, ya ba shi uzuri cewa ai yana da iyali ne, shi yasa yake zuwa ya ɗiba abinci ya je ya ciyar da su. Sai na Abu Huraira ya tausaya mai, ya sakai. Bayan ya sakai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗu da Abu Huraira washe gari, sai ya ce, ya kuka yi da bakonka na jiya? Sai ya ce ai ya ce min iyali gare shi, yana da lalura, shi yasa na sake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya dawo, shedani ne, zai dawo. Sai na Abu Huraira ya ƙara yin gadi, sai ko ga shedan ya ƙara dawowa sata. Sai na Abu Huraira sai ya cafke shi, ya ce ka yi haƙuri. Ya ce a'a, ai jiya ka ce lalura ne, yau kuma gashi ka dawo. Sai ya ce to ka sake ni, amma da sharaɗin cewa zan gaya maka wata aya a cikin Alƙur'ani wadda wannan ayar gagara aljanu kenan, in dai kana karanta ta babu wani shaiɗanin aljani da zai fitine ka. Sai na Abu Hurairah ya ce wata aya ce? Sai ya ce ita ce ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har zuwa ƙarshe. To kaji fallata tana maganin shaiɗanin aljanu, kuma ta kaji fallarta ana karanta ta bayan sallar farilla. Matukar kana karantawa to Allah maɗaukakin sarki zai shigar da kai aljanna. In ka ga baka shiga aljanna ba to ka mutu ne. Wannan hadisi ne ingantacce, Imamun Nasa'i ya fidda shi a cikin littafin shi Amalul Yawmi wal Laila, namba hadisi na 100 da ainihin 53. Allah maɗaukakin sarki, a wato namba hadisi na 100 daidai. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, waɗannan azkar da muka yi ambata sun hada kowace sallah ne, amma akwai zikirorin da ake ware wata sallah ta musamman. Sallah asubahi tana da nata zikiri na musamman. Sallar ainihin magriba ita ma tana nata zikirin na musamman. Wani zikiri gare ta? Zikirin da muka ambata ne, sai dai da wani ƙari. Wani ƙari ne? Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Ayyub al-Ansari, Allah madaukin sarki ya kare da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala idza salla subha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ashara marrat kunna ka'adli arba'a riqabin wa kutiba lahu bihinna asharu hasanatin wa muhiya anhu bihinna ashru sayyi'atin ورفع له بهن 10 درجات وكن له حرسا من الشيطان حتى يمسي وإذا قالها بعد المغرب مثل ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم يتي وند يتي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير so 10 bayan sallar asubahi. Kaga sauran salloli azhar, la'asar, isha'i so ɗaya ɗaya ake yi, amma bayan sallar asubahi so 10 za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya waɗannan zikirori la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10 bayan sallar asubahi, to barka ji ladin da zai samu. Lada na farko, manzo Allah ya ce kunna ka adli arba'i riqabin, za a bashi lada kaman ya yanta bawa huɗu. Allahu akbar. Yau ma ina bayin suke? Sai dai ka je falalar yanta bawa, to ba ma bayin. In ma akwai bayin, wane ne zai iya yanta bawa huɗu? Garin Allah na wayewa. Ba ƙaramin mai ƙoƙari ba ne. Amma yanzu kai ga ka zikiri kawai za ka yi kana zaune ka a baka ladan wanda ya yanta bawa guda huɗu. Wa kutiba lahu bihinna ashru hasanatin, kuma a bashi lada ainihin kyawawa guda 10. Wa muhiya anhu bihinna ashru sayyi'atin, sannan Allah madaukin sarki zai ainihin kankare mishi zunubai guda 10. Wa rufi'a lahu bihinna ashru darajatin, sannan Allah madaukin sarki zai daga mai daraja daraja kala daban-daban har daraja 10. Wannan irin daraja ne Allah kaɗai ya sani. In Allah ya ga dama ya daga daraja ka a nan gidan duniya.
In ya ga dama ya daga darajar ka a lahira, kuma daga darajar mutum a lahira shine babban daraja wacce babu kamarta. Allah ka azurta mu da waɗannan alkhairai. Wa kunna lahu harasan min ash-shaytani hatta yumsi. Kuma waɗannan la ilaha illallah da ka ambata so 10 za su zama mushi abin gadi daga shaidan har rana ta faɗi, bi ma'ana shaidan bai isa ya cutar da shi ba idan ka faɗi su kenan da asubahi. Wa idza qalaha ba'da al-maghrib, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma ka faɗe su bayan sallan magriba, mithlu dhalik, kana da kwatankwacin wannan. Yan uwa musulmi, a wannan zikiri akwai sirri na musamman. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, akwai sirri a cikin shi. Za ga gurare daban-daban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umurce mu da yin wannan zikirin. Alal misali, rana Arafa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Manzala ya ce fiyayyar addu'ar da ne a filin Arafa da annabawan da suka zo gabanin ni, in dai a filin Arafa ne, manzala ya ce ita ce wannan addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ba karamar addu'a bace. Gata mun ji fallata bayan asuba da bayan sallar magariba. Kai, wannan addu'ar har maganin kasala take. Ka karanta kitabun Hisnul Muslim. Da ka ji lalaci da kasala, da ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka ji wani nishadi ya same ka da zabura ƙarƙashin albarka wannan zikiri mai daraja. Sa'annan da wannan zikirin fa za ka iya samun lada miliyan 1. Da wannan zikirin za ka iya samun a kankare maka zunubi miliyan 1. Allahu akbar, Allah mai girma. Ta yaya za ka samu lada miliyan 1 da wannan zikirin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya zo shiga kasuwa ya yi addu'ar shiga kasuwa. Yaya addu'ar shiga kasuwa take? Ita ce dai wannan da muka ambata da 'yan bambanci ɗan kaɗan. Ka ce mene? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kawai ka shiga kasuwa za a baka lada dubu so dubu. Nawa ne dubu so dubu? Miliyan 1. Za a kankare maka zunubi dubu so dubu. Nawa ne dubu so dubu? Miliyan 1. Allahu akbar. Jama'a, wani addini ne kai addinin musulunci sauƙi da daɗi? Zikiri ne za ka yi shi a cikin minti 1 a baka lada miliyan 1. To ka kwatanta da dukiyar yau da gobe za a yi maka. Misali, mutumin da yake Najeriya yake amfani da naira, a ce idan ka shiga kasuwa kai wannan zikirin za a baka lada miliyan 1. Yan uwa musulmi, ba ka samu ƙofar za ka shiga kasuwa ba, domin za ka zo ka tadda an cike ta. Wani sai ya shiga kasuwa sau 100 a yini. Shi yasa aka samu cikin magabata wani haka kawai sai ya tashi shiga kasuwa ba don komai ba face don ya ci ribar wannan addu'ar. Kawai shiga kasuwa, wajen shiga ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya samu lada miliyan 1 akan kare mishi zunubi miliyan 1. To yan uwa musulmi, waɗannan damammaki da muke samu, kar mu sakaci da su. Waɗannan addu'o'i mu yi ƙoƙari mu haddace su, mu fahimce su, mu koya ma matanmu, mu koya ma 'ya'yanmu, mu koya ma abokanmu. Allah maɗaukin sarki yana cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dan adam yana cikin khasara sai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ma junansu wasiya da ainihin aiki na ƙwarai, kuma suka yi ma junansu wasiya da yin haƙuri. Da haka yan uwa musulmi, kar ka ɗauki wa'azi sai malamai. Ka ji wannan zikirin, ka ji wannan addu'ar, gaya ma abokinka, gaya ma matarka, gaya ma ɗanka, gaya ma makwabcinka. Ka yi ƙoƙari ka samu wannan addu'ar ka iya. Idan wani ya iya ya je kasuwa, za a bashi wannan ladar. Idan wani ya iya ya wannan zikirin bayan sallar farilla, za a bashi ladan. Kai ma za a baka lada kai da ka karantar da shi. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abubuwan da muke faɗa, Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi su yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu.
Saboda ƙurewar lokaci ina ganin zan tsaya a nan, amma gabanin tsaya a nan, bayan sallar magariba da sallar asubahi za ka karanta qul huwallahu so uku ne, suratul falaki za ka karanta shi so uku, suratul nas za ka karanta shi so uku, sauran salloli kuma karanta so ɗaiɗai. Qul huwallahu da asuba uku, falaki uku, nasu uku, da magariba ma uku uku. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya saka ma ainihin waɗanda suka buɗe wannan tasha da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Duk wanda ya ba da gudunmawa wajen wannan tasha ya ga ta kafu, Allah ya haɗa mu da ni da ku da iyalina da naku da iyayena da malamanmu gaba ɗaya fi jannatin na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.